Asad, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Asad, littafi na 23. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Sadam a take yanke jiki ya faɗi sumamme, ihu Momi ta saka tana faɗin, "Son ka tashi, kar ka mutu don Allah." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Khalil ko da ya koma faɗinsa, wanka yayi ya fito cikin jallabiya faraƙal, sai tashin ƙamshi yake yi. Haka ya fito ya nufi masallaci da ke cikin gidan nasu, ganin magariba ya gabato. Gidan an gyara shi ƙalƙal, duk da ma kasancewar magariba ce hakan ba zai hana ka gane gidan tsaf yake ba, kamar ba yau aka yi aure a gidan ba, don tun yamma kowa ya kama gabansa. Mutanen Saudiya ne kawai suka rage a gidan wanda ba su koma ƙasarsu ba. Khalil ko da ya dawo daga masallaci, komawa gida yana falo, sai dai kan ma bai ga Iman ba, wucewar sa yi ɗakinsa kawai. A Jidda ce kwance, duk ta fita galabaita, ta yi wani irin duhu ga rama da ta yi ɗazun suka dawo daga asibiti, tana fama da kansa ta mahaifa. Imam sosai idanuwanta suka kumbura don kuka, tana zaune a ɗaki ta rabka uban tagumi, ta rasa ma mai ke mata daɗi a rayuwa. Yadda ta yi tagumi babu abun da take tunanowa sai kalmar wai Asad da kanshi ya ce ya fasa aurenta, bayan kullum sai ya faɗa mata cewa ita ce rayuwarsa, ita ce farin cikinsa. Tana wannan tunanin ne wasu sabbin hawaye suna bin kuncinta, don ita har yanzu tana son Asad a cikin zuciyarta. Ta kamu da son shi sosai wanda ba za ta iya misalta yadda take ji a cikin ranta ba, duk da ƙarancin shekarunta bata ma san menene so ɗin ba. Baba ce wacce fitowarta kenan daga toilet ɗakin ta ƙarasa bakin bed ɗin da Iman ɗin ke zaune tana kuka. Kamli ta ce, "Iman, kuka, kuka ba shi ba ne magani, ya kamata ki zamto mai tawakkali, kin ji? Kar fa ki manta cewa duk abin da Ubangiji ya rubuta ma bawa zai same shi, to tabbas babu makawa. Baccin haka wannan Khalil ɗin ma bai cancanci ki kuka dan an haɗa ki aure da shi ba, domin Khalil ya yi miki komai a rayuwarki, kar ki mance." Cikin kuka ta ce, "Baba, ta ya zan fara wannan abun kunyar dan Allah, Dad ne fa." Ta kai ƙarshen zancen nata tana sake wani marayan kuka gwanin ban tausayi, abun tausayi. Baba Larai da ke cikin rarrashi ta ce, "Haba haba Iman, haba haba Iman ɗin Dad, dan Allah ki bar kukan nan haka ya isa. Yanzu kin ga har lokacin sallah ya wuce, tashi ki alwala sai ki sallah ko?" Mikewa ta yi jikinta sanye ta nufi toilet ta ɗauro alwala ta fito. Bayan ta gabatar da sallar magariba ne ta yi kwanciyar ta a ɗakinta, don ita a yanzu ba ta son haɗuwa da daɗin nata. Wani irin kunyarsa take ji, hakan yasa ba ta jin za ta fito falo. Tana kwance ta yi nisa cikin tunani Hanifa da Nika suka turo ƙofar ɗakin suka shigo. Zama suka yi bakin gadon, Hanifa ta ce, "Sweetheart, kin san gobe da Umma da Abi za su koma can Saudi, kuma yanzu za su wuce dan jirgin dare za su bi. Shine Uncle Rashid ya ce ki fito ku yi sallama. Amma Anti Samira sai next week za mu koma ni da ita." Iman duk da cewar ba wani shakuwa ta yi da mahaifiyar tata ba, sai ta ji duk jikinta ya gama yin sanyi. A hankali ta miƙe ta zura dogon hijabi sannan suka fito. Dare falon Abba suka shiga da sallaman su. Su Hanifa kuwa da Nika suna rakota suka juya abunsu. Iman cikin ladabi ta gaida iyayen nata, tana zaune Khalil ya shigo da sallama. Sanye yake da ash color shadda sai hula, yayi kyau sai kamshi yake bazawa, suna haɗa idanuwa ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana wasa da yatsan hannunta. Shi ma gaisar da iyayen nasu yayi baki ɗaya. Ya samu waje ya zauna a kan rug. Abba ne ya yi gyaran murya ya ce, "Alhamdulillah, dama son kai ka san kai ka riga da ka san yau su Zakiya za su wuce, Iman ce dai ita ce bata sani ba. Shine na saka aka kira su yi sallama domin dai jirgin daren nan za su bi." Faɗa sosai aka wa Iman tare da fatan zaman lafiya, babu abin da take, ta rufe fuskarta da mayafi tana zubar da hawayenta ta cikin mayafi wanda ba wanda yake jin kukanta, amma hawaye sai fita suke suna zuba suna jiƙa mata mayafi. Ni ma da na ɗan ajiye kwano na kusa tara ruwa. A nan Abba yake cewa, "To masha Allah, Allah ya maida ku lafiya, ya ba da ladan zumunci, ita ma Iman ɗin insha Allahu jibi za su wuce a can Abuja." Daga haka Khalil ya miƙe musu rakiya har airport. Sadam ko da mamansa ta shaƙe masa ruwa, ta sheƙa masa ruwa bayan ya farfaɗo ne sunan Iman kawai yake ta ambata yana hawaye yana cewa, "Iman, Iman za ta tafi ta bar shi, waye mutu waye dawo, inda yake shiga ba nan yake fita ba, shikenan yanzu shi ya rasa Iman kenan, wannan ya aure ta kenan." Khalil bayan ya dawo daga raka su Abi airport, da sallama ya shigo falo, amsa mishi Ammi tai dan ita ce a falon, sai Iman wacce take zaune a gefen Ammi. Khalil kallon Ammi yayi sannan ya ce, "Ammi, a haɗa min kofi a bawa ko niƙa ce sai ta kawo min."
Yana faɗar haka yayi wucewarsa sama. Ammi miƙewa ta yi zuwa kicin, bayan ta haɗa kofi ɗin ta fito ta ce, "Iman, ungo, je ki kai wa Dad ɗinki. Kin san idan ma bai sha kofi ɗin nan ba ko baya iya barci." Iman gabanta ne ya faɗi, sai dai kan ba za ta iya musu da Ammi ba a halin da ake ciki. Ammi kamar wacce ma ta tuna wani abun ta yi saurin cewa, "Mimi, aje kofi ɗin nan a dining, zai fito ya sha a nan, ke ki je ki kwanta." Iman ajiye kofi ɗin ta yi a dining ta wuce ɗakin da su Hanifa da Nika suke. Zara ta ce, "Lil sister, ba dai nan zaki kwana ba ko? Dan yanzu fa kwana cikin mu fa bai kamace ki ba, tun wuri ma ki je can ɗakin ya Khalil, wallahi ba za ki kwana mana a nan ba." Iman kamar an ce ta yi kuka kawai ta saka kuka ta ce, "Anti Zara, dan Allah stop it. Ni fa Dad ɗina ne, ban san kina faɗan haka, dan Allah ki bar irin wannan magana, I beg you." Tana ta bata haƙuri tana faɗa mata magana a haka. Khalil ko da ma ya shiga ɗakinsa, rage kayan jikinsa ya yi, ya ɗauro wanka. Bayan ya gama shafe jikinsa da turare, wani fitinannen ƙamshi yake tashi. Maroon colour jallabiya ya sanya. A yanzu babu abun da yake muradin gani kamar ma cutie ɗinsa a kusa da shi, sai dai kan shi tsoron Ammi yake ji, dan ya san sarai idan ya ce a turo mishi ita yau, Ammi sai ta yi mishi wankin babban burgo. Shi kawai so yake ya ganta su yi magana, gashi Ammi ta kasa ta kasa ta tsare ta hana komai. Duk yayi ta tunani ko za a sa ta kawo mishi kofi ɗin, amma gashi shiru, ba a ce ta kawo mishi ɗin ba. Bedroom slippers ya zira kafafuwansa, sannan ya sauko falo cikin takunsa na ingarman namiji. Hannayensa guda biyu duk suna a cikin aljihun jallabiyansa. Bayan ya ƙaraso falo ne ya ce, "Ammi, ba a kawo kofi ɗin ba fa. I am feeling hungry kuma." Harara Ammi ta wurga masa ta ce, "To wa kake son ma ya kai maka kofi ɗin? Wallahi Khalil, ka fita ido na fa. Idan ma ba gulma ba, ai ga kofi ɗin can a dining, idan da gaske ma kofi ɗin kake so ka sha, kana iya ɗauka ka sha abunka." Khalil sosa kai yayi irin na mara gaskiya, duk kunya ta bi ta rufe shi. Ammi ta ce, "Yawa batun lefen dama ina so ma mu yi maganar da kai. Batun lefe ko? Ya kamata ka yi min transfer a haɗo komai zuwa gobe ko jibi tafiyar taku. Gashi ma Dad ɗinta ya ba da kuɗaɗe masu yawa wanda ma za a saya kayan ɗaki da su furniture ɗin. Wallahi mun yi mun yi ya bari, amma ya ce wai dole sai an karɓa saboda shi ya kamata a ce yayi." Calmly Khalil ɗin ya ce, "Amma Ammi, kamar ma nawa ne ma zai isa lefe ɗin? Bayan haka ma ai su furniture ɗin ma da komai ma duk ma suna kaina, tunda she is also my daughter. Gidan ma fa na saka komai tun last week da aka gama ginawa na zuba komai da komai. Kayan kicin ɗin ne dai babu kuma, shi ma yau gobe ko yau idan Allah ya kai mu dai zuwa gobe dama nake tunani, dama ko yau haka na sa a raina. In ya so sai a yi lissafin da abun da ya kamata, a duba abun da ya kamata duka, sai a zuba komai." Khalil a take yi wa Ammi transfer ɗin naira miliyan 4, ya ce, "Ammi, ga 4 miliyan nan, idan ma ba za su yi ba sai in ƙara." Zama suka yi. "A'a, ba ma sai ka ƙara ba, za su yi, Allah ya maka albarka. Ka san antinku Samira ita ba bata koma ba tukunna, sai ta kai Iman ɗin ɗakinta." Murmushi Khalil ya bai ce komai ba, ya ɗauki kofi ɗinsa ya fara sipping. Iman wacce ta fara jin barci fitowa ta yi za ta nufi ɗakin su, gabanta ne ya faɗi ganin sa zaune a falo tare da Ammi suna magana. A hankali take tafiya har ta ƙaraso falo. Ammi ta ce, "Mimi, har yanzu ba za ki ci abinci ba? Haka za ki kwana kenan?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ammi, I'm okay, bana jin yunwa fa." Khalil ne ya ɗago kai suka haɗa idanuwa, ta yi saurin yin ƙasa da kai tana wasa da bakin mayafinta ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ma ta juya ta bar masa falo, bata sake yi masa magana ba. Washe gari aka haɗo lefen Iman. Ya subhanallah jama'a, sai kun ga irin kayan da aka zuba, dan Khalil ya kashe uwar kuɗi, domin dai kayan har ma sun ci uban na Asad yawa da kuma tsada. Duk da Khalil ya ba da naira miliyan 4, amma fa kayan nan ni na san cewar a yadda na gan shi nan, ko na ji tsoro ne, ina tunanin kamar ya kai na naira miliyan 8 ko ma fiye da haka. A ranar kuma Khalil ya saka aka kai kicin electronics da komai da komai da ake yi wanda yake a kicin ake barinsa. Can Abujan dan ma ba a wannan gidan ne ma za su zauna ba, a wani sabon gida ne da ya ci uban haɗuwa ga girman gaske, yadda kasancewa ba gidan mutum guda ba. Su Hanifa kan ma da su Baba Larai ma tun yau suka bi flight ɗinsu suka wuce garin Abuja, don su ne ma za su tarbi su Iman ɗin gobe idan Allah ya kai mu. Bayan magariba Abdul da Khalil na zaune a falon Ammi ta ce, "Son, ga fa lefenka, duba ka gani ma abun bai yi ba sai a canza, duk wanda ka kalli bai maka ba." Shi kam Khalil bai ɗago bai ce, "No Ammi, in dai kan sun yi miki ai it is okay ko?" Murmushi Abdul ya ce, "Bayan ma anti Iman ne ma duka ma wannan Ammi kayanta ne." Ammi murmushi kawai ta yi bata ce komai ba.
Yau Abba ya saka aka maida wasu Asad ɗin kayan su na lefe. Sun ƙi karɓa, amma Abba ya ce dole su karɓa domin dai yarinyar mata ya aure. Wannan abu ya ƙara ɗaga hankalin Asad ba kaɗan ba, don ranar kuka ya rinƙa yi kamar ma ƙaramin yaro. Washe gari misalin ƙarfe 3 na yamma, yau ne za a miƙa Iman ɗakin mijinta. An gama shirya ta cikin lifaya brown color, sosai ta yi kyau. Abba ne ya ce wa Ammi ta turo masa Iman ɗin. Da sallama Iman ta shigo falon, ta zauna ƙasa, ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ina yini, Abba?" Abba ya ce, "Lafiya lau. Alhamdulillah." Buɗe ƙofar aka yi, Khalil ɗin ya shigo da sallama, suna haɗa idanuwa Iman ta sunkuyar da kanta tana wasa da fingers ɗinta. Khalil ya zauna ƙasa ya ce, "Barka da yamma, Abba." Abba ya ce, "Yauwa, masha Allah." Abba ya ce, "Kana ji na, Ibrahim?" Khalil ya kalle shi ya ce, "Ina ji, Abba." Abba ya ce, "Ka ɗau matarka ku wuce, Allah ya ba ku zaman lafiya. Na yadda za ka riƙe Iman yadda ma ya kamata don na san tarbiyyar da amminka ta yi maka. So I need not to say much. Kai dai kan ka yi ƙoƙari ka riƙe min ita da amana, sai kuma a yi haƙuri da rayuwa. Daga nan ku wuce ku yi wa mamana sallama, sai ku yi wa antinku Samira da amminku sallama, sai ku wuce ko?" Khalil ya kalli Iman da ta rufe fuskarta ta fara hawaye, ya ɗan yi murmushi cikin sanyin murya ya ce, "To, na gode, Abba, Allah ya ƙara girma." Abba ya ce, "Amin, Allah ya muku albarka ya baku zaman lafiya." Khalil ya amsa da amin, sannan ya miƙe a sanye yana kallon Iman da ta ƙi motsi. Murmushi Abba ya ce, "To, tashi ku je, Khadija." Iman ta miƙe da ƙyar tana share hawayen da ke sauko mata da lafayar, ta bi bayan Khalil ɗin da ya nufi ƙofa suka bar falo a lokacin. Gun mama kakarsu suka fara shiga, bayan sun yi mata sallama suka fito suka shiga part ɗin Ammi. A bedroom ɗinta Khalil ɗin ya zauna gefenta ya ce, "Ammi, mu za mu wuce." Ammi ta yi murmushi ta ce, "To, masha Allah, Allah ya bada zaman lafiya ya kawo ƙazantar ɗaki." Murmushi Khalil ɗin ya miƙe. Iman da ta durƙushe a ƙasa, Ammi ta nuna mata gefenta ta ce, "Dawo nan, daughter." Miƙewa Iman ta tana share hawayen idanuwanta, ta dawo kusa da Ammi ta zauna. Ammi ta kalli Khalil ta ce, "To, sai ka ba mu waje aiko." Juyawa yayi sai ya fita ya ba su waje, za su yi ɗan abin da manya suke yi wanda suke faɗa ma in yara. Mu ma da muna yara ana barin mu mu je, amma da muka ɗan fara girma sai koran mu ake yi in an zo yin aure. Nasiha mai ratsa jiki game da zamantakewar aure Ammi ta dinga yi mata, tana ba ta shawarwari da za su amfane ta. Iman dai ta rufe fuskar ta jikin Ammi, hawaye na sauka a idanuwanta. Ammi ta ɗago kanta daga ƙarshe tana kallon ƙwayar idanuwanta tana murmushi ta ce, "Allah ya albarkaci aurenki, my daughter, ya kawo mana 'yan biyu da wuri." Iman ta sauke idanuwanta ƙasa, hawaye na zuba a idanuwanta. Ammi ta miƙe ta ɗago ta tace, "To, mu je, yana jiran ki a waje." Tana riƙe da hannunta suka fita ɗaki. Ammi ta ce, "An kai miki duk kayan ki can gida, a koyaushe ki zamto cikin ƙamshi, kin ji ko? Duk da na san ki ba baya ba, sannan ki zamo mai tattala komai naki da namijinki, kada ki bar duk wani abu wanda kika san yana da nasaba da ku, ki bar shi ya lalace. Iman, duk abin da Khalil zai yi miki, let it be a secret. Mijinki ne, kada ki yi mishi gardama, kada ki kuskura ki fito da duk wani abu wanda kika ga ba daidai ba zuwa duniya ta sani. Sannan ki riƙe muku sirrin ku ke da shi, kada ki yi sake wani ko kuwa wata ta ji wannan sirri naku. Sannan zan ƙara faɗa miki a yi ta haƙuri, domin shi aure haƙuri ya fi yawa a cikinsa, ba wai jin daɗi ba. Sannan ki ajiye batun cewar shi ɗin dad ɗinki ne a gefe, daughter, ba na son in ji wani abu kamar ma haka. Ki yi wa mijinki biyayya, idan ma har Khalil ya cuce ki wannan to ki sanar min, domin dai ba zan bar shi ba. Allah ya miki albarka, Allah Ubangiji ya ba ku kariya a zamantakewar ku." Kai kawai Iman ɗin ke gyaɗa mata, tana ta jin daɗi da wani natsuwa yana ratsa kwanyanta har can cikin ciki ciki. Ammi ganin Khalil tsaye a falo alaman yana jiran su ta ce, "To, ga daughter na, na baka amana, Khalil. To, bana da fargaba, na san zaka riƙe min ita yadda ya dace." Murmushi Khalil ne wanda ma har dimples ɗinsa suka lotsa, kuma kun san shi mutum ne mai dimples wanda in suka lotsa sai ka zuba ruwa a wurin ma ka yi ajiya. Lokacin ya yi daidai fitowar Anti Samira wacce za ta yi wa Iman ɗin rakiya zuwa can garin Abuja, wanda ni kuma zan bi ta mota saboda bana da kuɗin flight. Tana murmushi ta tako ta riƙo hannun Iman ɗin wacce ma take kuka ƙasa-ƙasa, fuskar ta rufe da lafayar da ta yafa mata ɗazu. Khalil dai sai satar kallon Iman wacce fuskar ta ke rufe yake. Ammi har bakin mota ta rako su zuwa kamfan ɗin. Daga nan direba ya ja su sai airport. Ba su wani ɗau lokaci ba jirgin su ya tashi, Iman kanta na kafaɗar Ammi. Samira banda hawaye babu abun da take yi sai kuka take yi, abun tausayi, abun addu'a. Karfe 6 daidai kusan magariba jirgin su ya landing Nnamdi Azikiwe International Airport da ke can cikin garin Abuja. Lokacin tuni zafafan motocin abokan Khalil da su Hanifa, su Najma da dai sauran 'yan uwa uwan Iman ɗin da suka zo Abuja tun jiya suka zo tarban su. Kai kana ga wannan motocin, ka san abun nan na yaran ƙusoshin ƙasar ne, domin dai kai ba wane ba kuma ba ɗan wane ba kuma baka da nasaba da wane ko wacce, to wallahi tallahi baka isa ka zama wannan ba. Ba yadda za ka yi ka ga wannan taro ka ce wai kana tunanin cewa taron ƙananan mutane ne, domin abubuwan masu abunsu ne da abunsu. Ko a 'yan gatan ma fa wannan fa ba kowa zai same shi ba. Baka jin komai yana tashi a jikin wannan matan da suka zo tarban amarya sai kamshin turare, wuta da humra da su waye waye. Wannan turaren ina ga bayan Borno ma har da Chadi, irin turaren sunan na Chadi wanda ake kawowa ɗin nan, wanda na faɗa muku can, wanda har da humran nan wanda suke masa ɗan abubuwa ɗan bun, sai ka jikin kwana da shi a cikin ki akwai fa ƙura fa. To kar dai ku bari a baku labari. Ya ilahi, a nan na hango team ɗin Khalil sun wani fito daga cikin motocinsu suna wani tsere gudu, a'a, suna tsare gida. Sai wani irin nuna girma suke. Ni kam ni da Mom Asas gefe muka yi muka ɓoye a bayan motar, domin Khalil ya ce baya buƙatar duk wanda baya supporting auren su nan ya zo kusa da su. To ni dai ina supporting, don haka ina nan. Anti Samira ce ta kamo Iman zuwa jikinta, bakin wata shegiyar mota suka nufa, aka buɗe musu suka shiga. Still dai fuskar Iman ɗin a rufe, kuma kun san cewa amarya ce, dole a rufe mata fuska, alamu yana nuna cewa wannan amarya ce wacce aka kawo ta. Daga nan kowa ya shiga motarsa, ba su tsaya ko ina ba sai Maitama. Tun daga titin anguwar zaka sha jinin jikinka, domin dai anguwar ba ta ƙananan mutane ba ce Maitama. Dan a yau na ƙara tabbatar da cewa Khalil rich man ne, dan a wani ubansu na wani gida na ga wannan motocin suna ta zuba wani a ƙofar gate ɗin. Wayyo Allah, da labari aka bani da lokacin a sai ba a yi fenti ba ne na shiga gidan da kalli gidan a haka. Kai, ya subhanallah, kai. Gateman ne ya buɗe motocin suka shiga, danna hancinsu cikin gidan suka yi. Gida ne one in town, ga wani shimfiɗaɗɗiyar titi da ke cikin gidan. Kai ka rantse gidan gwamnati. A tsakiyar titin kuwa har da masu roundabout ɗan nan da zaka ɗan juya ka ɗan yi waye waye. Gidan ba na wasa ba ne ba fa, domin gida ne duniya guda. Ga wasu flowers kala kala da suka wa gidan ƙawanya. Sai dai suka miƙe suka yi tafiya mai nisa, na ga motocin suna fakawa a wasu rumfunan motoci. Dama wannan rumfunan motocin ma akwai su a cikin wannan gida. Kai jama'a, kuɗi kan fa suna da daɗi fa. Su Hanifa da su Nika sun Najima da suka fara fita tasu motar suka isa bakin motar da Iman da Anti Samira ke ciki. Bayan Najima ta buɗe ne Anti Samira ta riƙo hannuwan Iman ta ce, "Ɗaya fara fitowa da kafar dama, kin ji? Sa kafar dama, kafar dama ya kamata ta fara taka ƙasa." Iman wacce take kuka fuskar ta a rufe, kafar daman ɗin ta fara fitowa da shi. Guda Baba Lare ta saka, daga nan suka nufi entrance ɗin falon gidan. Ko da ita wuta ne gidan ya ɗau haske kamar ma rana, ko ina wuta. Ai Anti Samira duk irin kuɗin su suka sai suka zama duk irin kuɗin su da suke zama da shi a Saudiya, sanda mata ta ga falon Iman komawa ta yi kamar 'yar ƙauye. Ni ko na ce dama dan ma baki kai ga hawa sama ba, iya kasa ma kika tsaya, wayyo Allah. Aka ta karasa da Iman ɗin har sama ta zaunar da ita a gadonta. A gaskiya Khalil ya zuba kuɗi wa 'yarsa kuma matarsa a wannan gidan, domin idan ma na tsaya faɗa muku haɗuwar gidan to wallahi za mu yi sati ban gama sanar da ku haɗuwar gidan ba. Khalil kan fita suka yi da abokansa, ko da suka fita inda za su sama wa baƙin abin da za su ci, ko da suka fita inda za su sama ma baƙi abin da za su ci suka je nema. Hanifa ce ta shigo ɗakinta don ɗage mayafinta ta buɗe fuskar Iman ta ce, "Sweetheart, you still cry? Please clean those tears. Ba na son ganin su. Ke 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 da zaki kai ya dai? Eh. Ke da zaki farin ciki da ya Khalil yana matuƙar ƙaunar ki, ba za ki san ma haka ba sai nan gaba, kin ji? Ki daina kuka. Ki yi haƙuri ki bar kukan na haka, kin ji? Ki bar shi." Najma ce ta ƙaraso ɗakin tana murmushi ta ce, "Aunty, Aunty Iman, please dan Allah stop kuka. Yanzu an daina wannan kukan, please ki daina, kin ji?" Ganin Iman ba za ta bar kukan ba ne yasa Najma ta kira wayan yayan nata, bugu ɗaya ɗaga ta ce, "Ya Khalil, she is crying fa, kuma ma kanta ma zai iya yin ciwo. Can you come over please?"
Manage this. Saboda haka sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafin ya samu rubutu daga Safina Borno, wacce ta sadaukar da littafin Asad a madadin rubutun takacokam ɗinsa ga mutanen Borno ta ce, yayin da ni kuma na sadaukar da shi ne ma na karatu na ɗin ga mutanen Borno ɗin still. Mutanen Borno, na kwana biyu fa rabona da ku ko? To, dama ma an sa muku ido, an ce min wai ku kaɗai na sani mutanen Northern Nigeria. Sai mun haɗu da ku dai a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?